Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A wannan lokaci za mu ci gaba da bayanin da muka fara game da abin da ya shafi tarbiyyar yara. A cikin abin da muke cewa shine shekara 7 na uku, wato daga shekara 14 zuwa shekara 21 na yaro, ko in ce na matashi da budurwa, saurayi da budurwa, kusan shekaru ne wanda suke son cin gashin kai. Za mu ga yaro a lokacin baya son kwana a ɗakin babarsa. Idan budurwa ce, ta fi son a ce tana ɗakinta da za ta yi kwalliya, ta yi ado, ta yi komai. Kuma ga yarinya wannan yana fara tun kusan tana shekara 10 zuwa 11. Ga namiji yakan fara tun kusan yana shekara 14, 13. Yawa sukan so su zamanto suna da wajensu daban, suna da shagonsu daban, tunda idan abokansu sun zo suna da wajen zama. Wannan ka'ida ce. Yarinya tun tana shekara 10, 9, wata ma tun tana 9 zaga tana da wannan halaye ba tare ta kai shekara 14 ba. Wannan haka ne. Wata kuwa wasu abubuwan suna fara tun daga kafin wannan lokacin ne, amma suna tsanani ne idan sun kai wannan lokacin, wato idan sun je shekaru kamar 11, shekaru kamar 14, abin yana tsanani sosai. Sukan so lallai a ce suna da waje nasu na kansu na musamman inda suke rayuwa, ba cikin gida ba. Shi yasa idan da yalwa, to falla alhamdu, sai zamanto an yi gida, an yi ɗakin 'yan mata daban, an yi ɗakin 'yan maza daban. Kuma idan da yalwa ɗin, tun suna yara ya kamata a yi musu haka. Ɗakin mata gashi can, ɗakin maza gashi can. Ɗakin da iyayensu suke kwana tare daban, ɗakin da yaran suke kwana tare daban. Idan ba su da yawa, ɗaki ɗaya. Amma da sun girma ana son a ware musu ɗaki, musamman ma yarinya idan ta kai shekara 9, to lallai da buƙatar ya zamanto tana ɗakinta daban. Idan tana da yar'uwa sai a musu ɗaki. Misali, a ce a gida akwai yara 'yan mata biyar, akwai 'yan maza biyar da 'ya'ya, to wannan biyar suna da ɗakin su, wannan ma biyar mata suna ɗakin su. Ko nawa ne, ko uku ne, ko huɗu, ko biyu ne, ko ɗaya, muhimmi dai inda mata za su ringa kwana daban, da kayansu da kwababinsu da littafansu da komai daban. Ɗakin da maza za su ringa kwana da komai nasu daban. Yawa ta yadda zai zamanto idan akwai falo, falon ya zamanto nan ɗakin maza, nan ɗakin mata, can ɗakin uba, nan ɗakin uwa, suna kallon juna. Sai zamanto kenan tsakiya za a haɗu a zauna, kowanne ya tashi zai shiga ɗakinsa. To wannan yana da muhimmanci sosai. Idan baya yalwa shikenan, yara su ringa kwana a ɗakin babansu, yara maza su ringa kwana a ɗakin babansu, ko kuma yara su ringa kwana a ɗaki na babansu, uwa ta ringa kwana a ɗakin mijinta. Saboda wannan shine ya fi dacewa ga sunnar Manzon Rahama, ya zamanto shimfiɗar miji da mata shimfiɗar su ɗaya, matashi iri ɗaya da komai. So saboda haka wannan yana da muhimmanci sosai. Wasan yana abubuwa cin gashin kai muhimmi ne ga yara idan suka girma. Idan da yalwa lallai a ba su, sannan kuma a tanadar musu abin da yake zai taimaka musu a rayuwa, ba tare da tanadar musu abin da yake zai lalata ta rayuwa ba. Wannan sai an yi control. A sannan kuma ware musu ɗaki daban-daban ba yana nufin iyaye ba za su shiga ɗakin su ba. Wani lokaci iyaye za su yi sallama su nemi izini su shiga ɗakin. Wani lokaci ma iyayen za su iya zuwa ɗakin su su taya su hira a cikin ɗakin yaran, ko a falo ko a wajen su. Duk wannan ba wani kaskanci ba ne ga iyaye, ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakanin iyaye da 'ya'ya ne, ta yadda 'ya'yan za su ji cewa lallai iyayen sun shiga rayuwarsu sosai, hatta da ɗakin suna zuwa su zauna tare da su ko neman shawara, musamman in sun wuce shekara 14, ko mace ta kai shekara 10, 9, 10, ita ma ta kai. Wato dan mace ta kai shekara 9, 10, daidai take da kusan namiji shekara 14 gaskiya a wannan muhalli da neman shawara da tunani da sauransu. Saboda haka akwai wannan. A cikin wannan shekarun har ila yau akwai buƙatar filayen wasa, wuraren wasa da Allah ta'ala zai hore wa mutum yana da kuɗi, to da zai yi wani abu ya zama hanyar samun kuɗi kuma hanyar taimakon samari da 'yan mata. Misali, musamman wajen swimming. A ce a cikin gari, mukaddara a ce gari na Kano, mutum ya kasa shi yanki 14, ya yi gidan Saboda wani ya je da matarsa ya ajiye ta, ya shiga nan da ita da yara sun shiga ɓangaren maza. In an gama sun fito su ɗau mota su ko su shiga mota ta haya in ba su da mota su shigo su dawo gida. To duk irin wannan yana da muhimmanci sosai a ce an tanade shi yadda ya dace da yanayin da musulunci ya zo da shi, kamar yadda muke gani a ƙasashe da yawa wanda suka ci gaba suna da wannan. A ƙasashe irin su jamhuriyar musulunci za mu ga suna da wannan. Idan mutum ya zo sinima zai zo ya shiga, sannan kuma sun san filafilan za su shiga, filafilan da suka dace da al'adunsu da tarbiyya, sannan kuma ɓangaren maza da mata daban. Wani lokaci a wani ɓangare ne wanda yake maza da mata duk suna shiga, amma kowanne za mu ga da matarsa ya shiga ko da 'ya'yansa ko kuma da 'yan uwansa sun shiga, maza da mata ne sun shiga sun zauna a kan kujeri sun yi kallo kuma sun fito lafiya lau sun tafi. Saboda ba a ɗauka sinima waje ne na abin nan ba, amma mun ɗauka sinima waje ne na shashanci. Saboda mai su masu yi din su ma sun ɗauka waje ne na shashanci. Ba abin da za su tanada wanda yake zai amfani al'umma, wanda yake filafilai ne na gari wanda za su tanadi al'umma. Da fatan cewa idan akwai masu kuɗi wanda suke iya abin nan za su iya sinimomi. A ce misali mutum ya samu wani gari kamar Kaduna ko Kano ko wani abu gari misali, ko wani gari ya yi sinima kamar biyar, kuma kowace ta na mata filafilai masu muhimmanci na tarihi, tun daga tarihin duniya, tarihin ɗan adam, tarihin annabawa daban-daban, ya tanada al'adun al'umma ɗin na gari kala-kala daban-daban wanda zai tanada a ringa nuna, kuma a yi tiket ɗin, a yi yanayin sinima ɗin ta yadda nan maza za su shiga, nan maza za su shiga, ko kuma idan ta family ce ta yadda za su iya ma shiga tare duk waje ɗaya, kowa da matarsa gashi sun zauna suna kallo da sauransu, wanda yake za su yi annashuwa a ciki. Saboda haka abubuwan annashuwa suna da yawa, magana akan su yana da yawa. Annashuwa da nishaɗi da motsa jiki na yara yana da muhimmanci sosai. In Allah yadda lokaci na gaba za mu ci gaba da wannan. Zan dakata za a sai wani lokaci Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.